Sabbin dokoki da ƙungiyar Karota ta jihar Kano ta gindaya da kuma manufofin da ta zo da shi wanda ya sha bamban da gwamnatin baya da ta shuɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Isa.
Girma MD
Wani al'amari dai da ya ja hankalin mutane a shafin sada zumunta shine yadda aka ga shugaban ƙungiyar Karota ya fito yana ja musu kunne da sabbin dokoki da kuma dokokin da mazauna jihar Kano da masu shiga jihar Kano ya kamata su sani dangane da wannan ƙungiya da ta dawo ta Karota.
duk mutumin da ya zo da kyakkyawan niyya don ki taimaki rayuwarka, ya kamata duk yayin da kai sallah kai masa addu'a, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi, Allah ya bashi ikon kyautata maka a rayuwarka. Saboda haka akwai dokoki da ya faɗa wanda yake ina gaya muku, saboda kun san yanzu tsarin wannan aikin a yanzu ba cin mutuncin mutane. Sannan kuma ina gaya muku, duk laifin da bai kai ya kawo ba, ka jawo mutum kunne kai masa faɗa, saboda aikin ba irin na ko da wanne lokaci ba ne. Saboda haka ina daɗa gaya muku kuma a zo aiki akan lokaci, banda fashi, banda fashi, na gaya muku, banda fashi. Sannan kuma ina daɗa gaya muku game da irin ayyukan da za ku yi na kame-kame. Akwai kame-kamen da ake na rashin mutunci, ko mutum bai yi laifi ba ka kama shi ka cutar da shi. Kuma ba ku manta ba, sau da yawa ina gaya muku, in ka cuci mutum ka karɓi kuɗinsa, na rantse da Allah ciwon ciki ka karɓa. Ina gaya muku, ina sake gaya muku, wanda ka kama arrest ɗin nan ka kawo ofis, abin da Allah ya na allowance ɗinka ne a baka, amma karɓar kuɗin mutum kuma ina daɗa gaya muku a yanzu, ni ba zan ce ma kar ka karɓa ba, dan Allah ka karɓa, saboda yanzu an zuba mutane, na rantse da Allah aka kama mutum ya karɓi kuɗin wani, abin da aka faɗa za a yi dismiss ɗinsa, sannan kuma wallahi sai an kai shi kurkuku. Ni an kira wani an gaya mun haka. Saboda haka za ga wani ya shiga a daidaita sahu kamar fasinja, kana kama shi kana cewa kaza, zai da ƙoƙarin kuɗi ya baka ka karɓa. To kana karɓa, ka karɓa aikinka. Wallahi na gaya muku, ni babu ruwana. Wannan maganar da nake gaya muku rikodin nake, shaida ce, na gaya muku. Ba zancen mutum waye ce ba a gaya masa ba. Na gaya muku a kiyaye, akwai mutane an zuba su. Duk wani rashin mutunci da zaka ka haƙura ka daina, ka haƙura ka daina. Aikin nan na Karota, kai ka ga dama kai za ka iya yi, kuma ka amince, kuma akwai sharaɗai a cikin ƙofarta da aka rubuta, ka karanta ka gani, ka karanta ka gani. Saboda haka na gaya muku, na sake gaya muku, a yanzu ni addu'o'inmu da muke yi, Allah ka tsare hukumar Karota.
Amin.
Kuma MD nan da ya zo, Allah ka kiyaye mana shi.
Amin.
Allah ka tsare mana shi.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wala hawla wala quwwata illa billah.